Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima.
Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba.
Yarima, Yarima.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima.
Yarima, Yarima.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Zunzurutun sarauta.
Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji. Ciroman Dala, Dillaliya, Jakadiya, Kamagariya, ɗan maji, ɗan madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Wani ɗan sarki ya zo ya yi zama raƙuma.
In ya yi gabas a ce da shi sarki ya iso. In ya yo yamma kai a ce sarki ya iso. In ya yi kudu a ce da shi sarki ya iso. In ya yi arewa ko kai kora za ya sha.
Yarima an rabana a yaraya.
Ya ida nufi kai gadon kujerar sarki. Ya ida nufi kai gadon mahaifanka.
Muna yabawa da kulawa.
Ni Mero, ke kika cinye min ɗawisu ne?
Wai dama na ce mai girma, Allah ya taimake ka, wai dama za a ɗan ci ɗawisun wallahi. Ni ce na ce bari ɗan ɗalcanci albarkacinka na ɗan kai, to daga cin kuma tsoka kuma sai aka tafi gaba ɗaya.
Ai tun da na ga dama an siɗa kwanan, na ce to wannan aikin Mera ne dama.
An kai daɗe, ai tabarrakin ka maka samu wallahi Yarima. Ai mai girma Yarima, ai gani ne ka gaji mahaifinka, shi ma haka fa idan ya ci abincin nan haka yake ɗan bari, shi yasa nake jin daɗi wallahi idan ka bari ka ɗan rage ni kuma in ci su da kwana, ashe ka yi fa ka ga su da kwana. Yarima, Allah ya taimake ka.
Mera dama ai tun da na gani na san to ke ce, to amma ai shikenan tun da dai kin riga kin cinye, ko kina son a ƙara miki da wani abin, akwai su inibi da magariya, in kina so duk sai a haɗa miki.
Kai daɗe, to na fa gode Allah saka. A'a, na ce irin kai daɗe, babu tufa, Allah sarki tufa, daɗe ba a gama ba, tun tale-tale.
Mera damar ran nan da na zo da shi na ga ki an ɗaɗɗauka, ko da yake ce Mero.
A'a, ni Yarima, ai in dai ba kai ka ci ba ka tashi na ga.
A'a Mero, wadda fa aka zo da ita ta wajen Galadiman nan. Anya kuwa Mero ba ke ce, dan ni na fi tunanin fa ke kaɗai na ga kin je gurin.
Eh, to mai girma Yarima, ai tunda naji kana cewa a sa albarkan nan, shi ne ni ma na ce bari an ɗau guda na ɗan sa albarka.
Na san dama in ba ke ba ba wanda zai
Wallahi mai girma Yarima, in ba dai a wurin ku ake ganin tufan nan ba, ai an kwan biyu an jima wallahi.
To masha Allah.
Abin da yasa na kirawo ki Kaltume.
Allah ya baka nasara.
Da kuma kai kanka ɗan Mori dan ayi a gabanka.
Allah taimake ka, Allah taimake ka.
Magana ce akan batun auren Yarima. Domin tuni muka yi magana da waziri da kuma Galadima. Kuma sun bayyana min cewar duk inda zancen nan yake kin san komai. Shi yasa na ce a kirawo ki, shi ma ɗan Morin ya zo, mu ji yaya al'amarin yake a matsayinmu na dattawa, kuma al'amarin mata kun fi kowa sanin yadda al'amuran suke. Wataƙila abubuwan da za ku jiyo mu ba za su iya kaiwa gare mu ba.
Sai mun kira ku mun nemi ba'asi ko kuma mun tuntuɓe ku mun ji.
To dama kamar yadda Sailuba ta kira ni ta sanar da ni, shi Yarima ya gano yarinya ne a ƙasar Ɗanbarai, Gimbiya 'yar wajen Sarki Kabiru. Kuma ka san masarautar Ɗanbarai da masarautar nan gaba ce tun iyaye da kakanni.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. A Sarki Kabiru ba shi da wani buri illa ya mulki birnin Dala.
Ɗan Mori kenan. Ai duk waɗannan abubuwan duk mun san da su.
Allah baka nasara.
To ai shi ne ranka ya daɗe, nan take na ce auren nan fa ba mai yiwuwa ba ne.
A'a, a'a, Kalti. Menene ba mai yiwuwa ba?
Allah baka nasara. Mu dama abin da muka yi kokonto kuma muke tsoro, kar mu je su yi kwance-kwance dalilan aure su ci mu da yaƙi. Allah baka nasara.
Ai Ɗan Mori, ni ma tun da aka sanar da ni tunani na kenan. Na san tabbas wannan abin zai iya faruwa.
A'a, a'a, Kaltumi. Ai duk wasu abubuwa da za a bi na matakai da kuma hanyoyin da za a bi a gano wannan abun ne ake shirin kitsawa, ai muna da dabaru.
Allah ya ƙara lafiya.
Muna da kuma gogewa ta shekaru. Ai wannan masarautar ai ta wuce tunanin mai tunani.
Wannan haka yake. Wannan haka.
Ka taɓa ji an rusa kafin Allah?
Na wane mutum?
Wannan masarauta nan gani nan bari.
Allah ya ƙara lafiya.
Don haka ku kwantar da hankalinku. Abinda muka yi magana da waziri da Galadima, kuma so nake ku bi wannan tsarin da kuma ita wannan magana da muka yi.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya.
Mu Allah ƙara maka nasara, duk abin da kuka ba mu umarni mu bi, za mu bi shi insha Allah. Allah ya taimake ka.
Allah ya jishe mu alheri.
Haba.
Allah ya huci Allah ya huci Ya haƙuri.
Wannan wani irin abu ne saboda Allah? Haka ake yi?
Baba
Kawai za a zo yaro a cuce ni yanzu, idan wannan labarin ya je birnin Dala ba an cuce ni ba.
Mommy, ki haƙuri, za mu je.
Ba zai yiwu ba, baba ba you need to change. I don't like this kind of thing.
Shikenan, ki haƙuri. Baba ƙarami, ba a haka. Yanzu daga dawowa mommy ka ga tayar mata da
Ya Allah, baka san yadda abun nan ya dame ni ba.
Na san duk matsalolin
I've been suffering in this house tun da mommy ba ta nan. Ina shan wahala a gidan nan.
Amma bai kamata ya kamata idan ta shiga ta zauna ta yi wanka ta ci abinci.
Wannan abun yana damuna dama. Ita kaɗai zan gaya wa tsara damuwa na.
Amma dai in kana ci gaba da irin haka za ka samu mata da matsala.
yadda ta share Ba
Saboda ka san irin sun da take maka, bai kamata ka dinga ɗaga mata hankali irin wannan ba. Ka san irin sun da take maka.
Yau to ina jin ka, tun da kana ta faman ƙoƙarin ka gaya min magana, me ya faru? Eh, baba ƙarami?
Mommy, Dama there is something I want to discuss with you.
This is serious. Menene wannan da haka kake ta kwana-kwana yau wace rana, baba ƙarami?
Very much serious.
Okay.
Mommy.
I'm all ears.
It's about Chuchu.
Chuchu?
Yeah, Chuchu, my girlfriend.
What happened to her?
Dama, Mommy, ina ganin it's high time we get married.
Hey! Wonder shall never end. Inna lillahi.
Thank you, Very much serious.
Are you serious? Oh, how happy I am.
Muna ta samun issues da ita haka. So, ina ganin this is the only thing that will solve issues da muke yawan samu da ita. Shine na ce zan
And ko me ta ce? Ita ma ta amince tana son ka, za ku yi auren koya?
Tana so na mana, only that akwai
Alhamdulillah. Ai this is what I am always praying for.
Akwai
Saboda yanzu ai kaga tafiya tana tafiya kenan da ya kamata. Kaga idan muka je mu birnin Dala aka tabbatar da cewa ka ma nutsu kana da aure, kai cikakken mutum ne, kaga kenan.
Muka je birnin Dala kika zama queen mother.
Insha Allah.
To Yanzu ina
Kana ji eh. To yanzu ya ake ciki? Ga mu, oya oya, update me now.
I want to bring her for introduction.
Alhamdulillah. That's good.
Ta zo ku gaisa, ku ganta. Maybe ku ɗan yi wasu observation na
Wani irin observation? Kai, babu komai, bari na gaya maka. So kamar yadda ake cewa miji yana gyara mace, haka ma mace tana gyara miji. So babu damuwa idan ai kawai tunda tana son ka, ka gane ko, ai ni I don't have any problem.
Kawai za mu gaya mata ne ga yanda muke so idan har akwai wani abu. Ballan sana me, I don't think there is any problem. Ai mutumin da bai san ka shine abokin wuyar zama.
Kuma kin san dama tare muka yi makaranta.
You see, kaga kenan kun san halin juna.
Na san
So babu wani abu ba ni I don't have any problem with her. Ka gane?
Ya wai su mama, kin san dama always su mama ne da su madan.
Just forget about Kan manta ba ni ce uwarka ba, ai ni na haife ka ko?
su Uncle Mansur. Haka ne.
To akwai wanda zai ce ga yanda za a yi ba ni ba?
Yanzu abin da za a yi, ina Jakadiya Kaltumi?
Allah ya baka nasara.
A shiga ciki a yi wa shi Yariman iso, a muna son ganin sa. Amma kafin nan abin da nake so in gaya muku shine,
Allah ka maka nasara.
Duk yanda za ku ƙarfafa wa Yarima gwiwa, domin wannan aure mai yiwuwa ne da yardar Allah.
To masha Allah, Allah ya sa.
Don haka kada a taɓa nuna masa ko ƙoƙarin fahimtar da shi cewar waɗansu ba sa son wannan aure.
Insha Allah za a kauce hakan insha Allah. Allah shiga lamarin.
Bismillah, bari in tashi.
Dan Mori, Abin da nake so da kai, A tsaya wannan maganar da muka yi a bata muhimmanci ƙwarai da gaske.
Allah ƙara yawari. Allah ƙara yawari. Insha Allah, Allah ya taimake ka.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannu ku da zuwa. Yarima.
Kaltumi.
Allah ya baka nasara.
Ranka ya daɗe, barka da.
Ce Yariman ma yana kusa kenan.
Wallahi ranka ya daɗe.
Na gano shi.
Yanzu na samu aka ce kana nema na, sai na ce bara in zo.
Yarima.
Ranka ya daɗe.
Abinda nake so ka sani ko ka daɗa fahimta shine wannan al'amari da aka sako gaba.
Ranka ya daɗe, wani al'amari?
A batun aure mana.
To wani abu ne ya faru?
To yanzu dai abin da yake faruwa ko kuma abin da nake so in ji daga gare ka shine, shin ita wannan yarinya kun daidaita tsakaninku? Ka ji ka gani ba ku da wata matsala?
Gaskiya ranka ya daɗe ba wata matsala dai a wancan lokacin. To sai dai zuwa yanzu kuma da na taho ba zan iya cewa ko da akwai wani abun ko babu ba.
To Kaltumi.
Allah ya baka nasara.
Dan Mori.
Allah ƙara maka nasara.
Wannan abu ina ganin ai yayi.
Yayi, Allah taimake ka. Wannan al'amari yayi, Allah ƙara maka yare. Allah ƙara maka yare.
Amin.
Allah ƙara maka yare.
Abin da za a yi Kaltumi.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara.
Ranka ya daɗe.
Sai ku je.
To.
To ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Mun barka lafiya.
Tashi mu je, tashi mu je.
Ranka ya daɗe. Mun bar ku lafiya.
Allah ƙara maka yare. Ni ma zan iya tafiya ko?
A Dan Mori, gaggawa me kake kuma?
To Allah ya huci zuciyarka.
Ai akwai sauran maganganu da za mu tattauna.
To masha Allah, masha Allah.
Dai su ma dai akan wato wannan batu ne da kuma al'amuran da suka shafi ta wannan masarauta.
To masha Allah, Allah ƙara maka yare.
Amma dai kafin ma mu wannan tattaunawa dai, mu sallah kuma.
Na'am.
Wala Allah sai in sa a nemo ka.
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu gimbiya, sannu Sannu gimbiya.
ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gimbiya kin manta mun manta guzurin tun a baya. Ki haƙuri gimbiya, mi mu karasa. Gimbiya ki bari mu karasa ko wani garin ne mu samu sai mu je mu tambaya. Ba haka ba ne gimbiya, dai da kyar muka samu muka gudu fa. Sarkin dogare ne duk ya ja mana wannan lamarin, ki haƙuri. A'a ki haƙuri, doki ma kuka yake tai gimbiya. Ki haƙuri. Ki bari mu karasa garin nan gimbiya, da ya ce da kyar muka zo wannan garin, ki haƙuri.
Ba gaskiya inna
Dan Allah ki taimake ni, ki haƙuri gimbiya, ya haƙuri. Ki ya haƙuri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai ba zan iya wannan tafiyar ba gaskiya, mu koma kawai Hafsatu.
Ki haƙuri gimbiya, ke fa kika ce kina son wannan amiran fa, dole sai mun yi ƙoƙari zata zami mu je mu samu mafitan nan gimbiya. Duk ba akan ki nake wannan abin gimbiya, ki rufa min asiri.
Kin shirya shawarar tsiya gaskiya.
Mu ba ka ba ne ba gimbiya, fa ke fa kika ce kina son Amir, dole kin ga sai kin yi haƙuri gimbiya.
Yanzu a ina akwai gari a
Ba za mu rasa ba dai, gashi nan muna ta tafiya gimbiya.
Ki haƙuri, in Allah ya za mu samu fita dai dan manzon Allah sallallahu alaihi
wasallam. Wannan wata irin tafiya ce ta masifa, ko ruwa baki ɗauko mana cikin taɓa ganin an yi rayuwa babu ruwa, ga tafiya wai ina kike so ki kai ni ne? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi.
Baka ba ne ba.
Doki ya gaji, ni na gaji ko
Gimbiya baka ba ne ba, duk saboda ke nake wannan abu, ni ma fa na gaji sosai Gimbiya. Na daure a gaskiya mun sha wuya Gimbiya, ba dama koma wannan wuyar da muka sha, sarkin dogare ne ya ja mana muka manta wannan jakar da tuni komai na
Ba za ki iya ɗauko ko da ruwa a ciki ba ki.
To ai Gimbiya idan na koma na ɗauko zai kama mu, saboda ke Gimbiya nake wannan abin, ki yi haƙuri, komai zai zo da sauƙi in Allah ya
yarda. Amma ban bi ta ba.
Ina jin ka Baba Dan Mori.
Allah taimake ka Yarima. Kaga ni aka wakilta akan wannan al'amari, ina so ka yi min cikakken bayani. Na ga lokacin da muka je gaba mai girma Makama, kamar kana ɗan tsore-tsoren yi masa bayani ko kuma kana baya-baya.
Gaskiya ne Baba Dan Mori.
Akwai wani abu a cikin wannan al'amari ko ku babu?
Kamar yaya kenan Baba Dan Mori?
Yawwa, ina nufin magana akan tsakaninka da wannan yarinyar. Akwai wani abu kafin in je in fara bincike a kai ko kuwa babu?
To gaskiya dai Baba Dan Mori, daman lokacin da muka haɗu da ita mun fara sabawa.
No.
To sai iyayenta suka ce gaskiya ba za su aura wanda ba ɗan gidan sarauta ba. Saboda yanda suke ta faɗa, babanta ya riga ya yi alkawarin cewa shi yarsa sai dai ya ba wa ɗan sarki ko kuma sarki. To sai dai lokacin da suka faɗa haka ne ita murƙiyata wacce nake a hannunta kenan. To sai ta ce kawai in haƙura da wannan zancen. Saboda a lokacin ma an riga an fara kirana da ɗan tsintuwa, ana gaya min sunan da kamar hankali na dai baya kwanciya. To wata rana kawai sai na je na ce mata ni fa gaskiya sai an nuna min asalina. To daga nan ne kuma Baba Dan Mori dai har wannan al'amari ya faru, Allah ya yi ikonsa.
Yanzu in na gane nufin Kairima, waccan masarautar ba san kai ɗan sarki ba ne kenan.
Eh gaskiya Baba Dan Mori ba sani ba. Dan a lokacin ka gani ma ban san asali na ba, ballantana su su san daga ina nake. To kuma da na dawo nan sai na ga ashe ni ma ɗan cikin gida ne.
Ƙwarai kwa Yarima, cikakken ɗan gida makwa.
Masha Allah.
Kuma wannan masarautar ita ce gaba da duk masarautun nan da suke wannan ƙasar. Eh, kowace masarauta da ka sani a wannan nahiyar, a ƙarƙashin wannan masarauta ta mu ta birnin da Alami Albarka take. Masarauta ɗaya ce a gabanta, ita ce masarautar Mazugal. Inda sun san kai waye, shakka babu da sun riƙe ka hannu biyu.
Haule, yau ke ce a gidan namu?
Ƙwarai kuwa Larai, ni ce a gidan.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Shigo ki zauna a ciki.
To.
Bismillahirrahmanirrahim. Haule, lafiya ku na ganki a gidan nan? Yau sharaban da in sake a idona.
To, lafiya dai ba lafiya ba.
To, lafiya dai ba lafiya ba, me ya faru?
Kin je gidan sarki aiko?
Eh, haƙiƙa na je, ba da daɗewa ba.
To wannan zuwan da kika yi ya bar baya da ƙura.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me ya faru?
To, baba, na ji ya shigo gida yana gaya wa mahaifiyata.
Sarkin dogarai kowa.
To waye baban nawa in ba shi ba?
Ina jin ki Haule.
Wai kin je kin samu mazugal kina cewa a raba aurenku da ɗan maji.
Ya salamun lahi. Kai, ni wannan duniya. Ba damar kai zance sai zance ya faɗa da duniya. Haka na ji an ce wai aje can aje can aje can, ana cewa wai na ce ina so a raba aure da ɗan maji. Ina so mana, dan ba na so in zauna tare da shi yanzu.
Yanzu a matsayin ki na babba, a jiki na cewa za ki raba auren ki da ɗan maji. Wannan ai tona asiri ne na gidan sarauta.
Yo asiri na nawa kuma? Ai asiri ya gama tonuwa tun da gashi ya bi wa'ancan shirmammun sun tafi ya bar iyalin shi. Kuma mutumin nan fa Haule ba a san ina ya tafi ba. Ba a san me suke kulla ba, ba a san wani hali ike ciki ba takamimi, sannan ba a san yaushe za su dawo ba. To kin ga amfanin in ci gaba da zama a haka?
Oh, ni ban ga amfanin ci gaba da zama a
Ki ce min baiwa Allah in Haule. To ka ga ma mijin a kusa da kai.
Shi ma wannan kwanciyar hankali ne.
Ni daman ba komai ne ya dame ni ba sai abin da duba na ga a matsayinki na Fulani, rashin aure ai tonan asiri ne.
To rashin aure kai na fara ko ƙarau? Ba a kai na aka fara ba ko ba a kai na za a ƙare ba. To yanzu shi sarkin dogarai da ya ce ya jiyo zancen daga fada, me ya ji sun ce, me kuma za su yi?
Ni dai na ji sun ce dai kul'i za a yi.
Kul'i? Ni ɗin ce za a ce in sai na biya kul'i? Ni ɗin? Shekara ta nawa da shi? Kuma ha kawai na ce a raba auren, ai ba haka kawai na ce ba. Su ma idan bakin Allah ba ai sun ga abin da yake faruwa.
To Fulani, me kul'in nan ne ma? Ni ban ma san me kul'in ba.
Inda kika jiyo ta, haule nan za ki koma sai su fassara miki.
Ya haƙuri, ya haƙuri Larai, ya haƙuri.
Ba zancen haƙuri ba, karta kamar faɗa nake miki, ba faɗa ba ne. Ni magana ce in aka ɗauke ta gaba ɗaya zuciya ta kumbura take. Zafi nake jin raina yana ɓaci, ni maganar ma yanzu ba na so ai min. In ba zuwa aka ce min ai an raba auren nan ba. Ba na so.
Ai shi zaman duniya haka yake. Ka ciza ka busa.
To wani cizawa tun yaushe na ciza na busa. Ke bari ki ji in gaya miki haule. Gaɓar ƙarshe a ita nake yanzu, mako ɗaya na basu ko su yi abin da ya dace ko kuma ni na yi wanda ya dace.
Kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi, mai tirakin dala, ɗan gilashin dala, har da sarkin fadiya. Ciro mana dala, wambai muna gaishe ka. Ga wazirin dala ga ladi mun gaishe ka. Fulanin mazugal fulani ina gaishewa. Fulanin sura fulani ina gaishe ki. Da fulani itaka fulani ina gaishe ki. Da fulanin yamma fulani ina gaishe ki. Na sako ki jakadiya ta dala ina gaishe ki. Dillaliya na asata. Dala tushen birni da laikon Allah. Da laikon Allah. Da laikon Allah.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin. Nake cewa huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.